Ake dan su daina. Wata rana wata ta taɓa kawo Malam Jafar marigayi, Allah ya masa rahama, ƙorafin mai gidanta. Ta ce, "Malam, mai gidana ya fi dariya a ɗakin abokin zamana. Ni in ya shigo ɗaki na baya dariya." Shi kansa malam ɗin dariya ya ce, wato wanzu dariyar ma raba ta biyu zai kenan. In ya shiga ɗakin ke ce dariyau dariyau, sannan ya je can ma. To wala Allah ke ce baki yi abin dariyar ba, ko ba haka ba? Dan kin yi abin dariyar kin dan masa, shikenan. Inda kin yi abin dariya sai ki masa. Kuma duk wanda yake da mace sama da ɗaya zai sa nan. Wata ta iya tallafa kai da za ka yi mata hira kai dariya, wata ko sai a hankali. Eh, kuma ladamu a'a, wata da ka shigo ta san fuskar da za ta tare ka, tana barka da zuwa, ta san da yadda za ta yi maka ta sa ka ma kai farin ciki kai dariya. Wata ko in ka shigo fuskar kamar ta saniya, ka san ita saniya timin da'imin ba ta dariya, duk abin da aka yi mata ɗan yi murmushi ba ta yi. Sai ka ce maka shi sa Bahaushe yakan ce fuskar shanu, idan mutum yana muzure za a ce fuskar shanu. To ka gani watan ka kalle ta mata ce, "Me kake kallo na sakarai?" Ka ce sakarariya. Allah ya tsare mu. To mu koma karatunmu. Abi Hurairah ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, lallai annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, kala, manzon Allah ya ce, la tabda'ul Yahuda wan nasara, kar ku fara wa Yahuda da Kiristoci bis salami, da yin sallama. Kar ku fara musu da yin sallama. Idan ka haɗu da su karka ce assalamu alaikum, ko kuma assalamu alaikum wa rahmatullah, ko kuma assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuma bayan Allah, wannan duk malamai sun yi ittifaki, ba a fara wanda ba musulmi ba da sallama, duk alaka ka da shi. Ubangidanka ne a ofis, za ka iya zama ƙarƙashin sa, shari'a ta yarda da wannan. Makocinka ne a unguwa, za ka iya makotaka da shi, shari'a ta yarda da wannan. A kasuwa ne, ga rumfarka ga tasa, za ka iya zama a kasuwa da shi ku yi cinikayya ma, shari'a ta yarda da wannan. Amma duk yadda kuke, ba za ka gan shi, idan ka gan shi ka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ba, a'a. Duk malamai sun yi ittifaki kaka fara mata da sallama. Inda malamai suka yi saɓani, in shi ne yayi maka sallamar kuma ya faɗi lafazin daidai, ya iya sallamar, za ka mayar masa ko ku a'a, ba za ka mayar masa da sallama ba? To anan aka yi saɓani gurin malamai saboda sabanin ruwayoyin hadisi da aka samu. Abdullahi bin Abbas ya tafi akan cewa in ya iya cika sallama daidai, kai ma ka mayar masa daidai. Ai mun gane, sai ka mayar masa daidai. Ya zo ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu, ma'ana tunda kai imani da Allah, ka yarda da Alkur'ani, ka yarda da manzon Allah, amincin Allah da rahamarsa da albarkarsa su tabbata gare ka. To kai ma anan sai a wannan wato fahimta din ya halatta sai ka ce masa kai ma wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatu, kai ma tunda har kai min wannan kyakkyawar addu'a, ina mai maka addu'ar amincin Allah ya tabbata a gare ka, ka gane addini ka fahimta, domin ba za ka samu abinci ba.